Faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin na sharhin dambe, ko in ce mu tattauna. Shiri ne da kan wato gayyato shahararren mai gidan damben jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. So da yawa idan yana son ya yi wasu bayanai, ko in ce maganganu na faɗakar da mutane akan wasu abubuwa da sun ka shige duhu. Tare da ni akwai Jaruman Dambe TV, akwai Dambe African News da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. Hannuna na dama kuma ina tare da chairman na Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika shugaban ƙungiyar gidan damben jihar Sokoto, haka zalika ambasadan zaman lahiya na Afirka, wato Ahmad Muhammad Tambuwal. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Al'amin.
To, shi wannan shiri da mukan baka dama ka faɗi abin da ya kawo ka. Yau mu kuma mu za mu gaya ma abin da ya kawo mu.
To, masha Allah.
Akwai maganganu guda biyu waɗanda duk duniya tana jiran bayani a kansu, wanda kuma kai ne ka hi cancanta ka warware ma mutane wato a waɗannan abubuwa da kanka. Na farko za mu fara ta kan maganar Argungu International Fishing and Cultural Festival da za a yi a garin Argungu. Ka fito cikin midiya ka faɗi wasu abubuwa dangane da shi wannan da ziyarar da ka kai, duk duniya ta ga ka kai, da kuma irin gayyatar da an kai ma saboda irin ƙoƙarin da aka yi kuma matsayinka a harkar dambe ta Najeriya yanzu. To, bayan kwana 2 sai ga wata sanarwa kuma cikin abubuwan da ka yi niyyar yi ka fasa yin guda, shine ka tashi ka je za ka bar Sokoto gaba ɗaya ka koma Argungu. Sannan wani bayani akan ita wannan gasa, har yanzu ba mu ji ka sake cewa komai ba, me ke faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaika salam.
Yau dai ina matsayina a yau. Matsayina ne na sakatare general.
Na mance, to sakatare general na ƙungiyar masu gidajen dambe ta ƙasa.
na ƙungiya masu Gidajen dambe ta Najeriya.
Ta.
To, matsala yau magana ta akan ta ne. To, alhamdulillahi, ka taɓo one of vital abubuwan da nika son yi magana.
Na'am.
Wannan Argungu Fishing Festival. Festival ne wanda ake kowane lokaci a Argungu, kuma duk Najeriya kowa na participate a ciki.
Gaskiya ne.
So this time around aka gayyato mu, ko aka gayyace ni, saboda kamar yadda ka yi bayani cewa ina da ƙoƙari kuma suna son a yi abin da an ƙwarai. Na je Argungu, mun zauna da kwamiti, mun yi magana ta gemi da gemi, mun yi magana ta dattijantaka da kuma cancanta. To saboda wannan magana mun ka yi, na yarda da abin da sun ka roƙe ni, kuma na yarda da abin da sun yi musu. Shi a sanadiyar da ya sani hito ne magana. To yanzu na lura akwai problem. To duk abin da an ka ce akwai problem, in kana da hankali da tunani ya kamata ka tsaya kai analysis a kai ne. So yanzu magana ta farko, magana mu tashi da gidan damben jihar Sokoto gobe babu ta. Saboda na ɗai, kwamiti ɗin da an kasa su gudanar da wannan abin, one of the committee member ya kira ni, ya faɗa mini cewa an yi dissolving wannan kwamiti gaba ɗaya, an sake constituting wani.
Ma'ana duk wani tsare-tsare naku na da yanzu babu shi.
Babu shi.
An zo da sabo.
An zo da sabo.
Mi a sabon da sun ka zo da shi?
To sabon da an ka zo da shi, sun ce mini duk wanda a garin Argungu, in ɗan damben garin Argungu ne, sai an sa shi ciki, ko yana iya ko bai iya. Idan aka ƙare zaɓen 'yan Argungu, to za a bani dama mu hidda mutum biyar biyar na kowane sub group A, B and C. To kaga tun nan na gane cewa issue na credibility da aka nuni ban ga yayi ba.
Ma'ana ba cancanta yanzu ake bi ba, ana bin merit ne na gida na gida.
Ake bi ba. Merit ne Na gida da sauransu.
To.
Kuma kowa na da ikon shi zaɓen abin da rai kaso. So ni sun ce za su kira ni, za su ba mu dama mu sa mutum biyar biyar. To ba su kira ni ba, ba su kira ni ba, ni kuma ban kira su ba. Don haka ni jihar Kebbi ba a bani naira guda ba dangane da issue na fishing festival. Na ma ji jiya aboki na na garin Katsina, Aminu Dan Auta, ya ce an bani kuɗi naira miliyan 20. Sannan ina son in yi ma Ɗan Auta wani analysis. Wannan damben da an ka gayyace ni, ba ƙungiya an ka gayyata ba, ni an ka gayyata, an ka ce in taho. Ni ina da kamfani kuma ina da iko in yi running abina ni ɗin in ina iya. Idan ma na ga dama na ce wani taho, wani taho mu yi, ba illahi ni ba. Amma ka sani, babu wanda ya ban naira guda a Kebbi Wallahi in an ban miliyan 20 ina barin dambe ni.
Ma'ana cikin dokokinku, kamar yadda kun ka sata, ba a buɗe gidan dambe, ba a komi sai da izininku. Amma individually an yadda ka je in wani business ya faɗo ma ka yi abin ka kai ɗai.
It's allowed mana, it's allowed, it's allowed.
To. To madalla.
Eh, to wannan game da Fishing Festival kaji matsayata.
Shi a
Har yanzu dai ba su kira ni ba. Kuma ni ban kire su ba. Kuma ga abin da sun kawo faɗa min. Kwamitin da ni zauna ni mitin da su, an yi dissolving ɗin su, an canza su. To kaga ban san ko su amma da yan kwamitin ba, balle ma in wahala kaina in tashi in tai can babu wani arrangement.
Gaskiya ne. Babban maganar da ta hija hankalin mutane shine maganar abubuwa da kun ka zo da su na alheri dangane da tsare-tsaren ƙungiyar ku ta masu gidajen dambe, wanda da ake ganin ku ba ku da haɗin kai, kuna duk barakar da ke tasowa ta dambe da ci baya kuna da hannu ciki. Kun ka zauna kun ka yi tunani, kun ka zo kun ka hiddo wasu dokoki da ka'idoji waɗanda mutane sun yaba, masu sharhi da dama sun yi sharhi, masu sukan wasu ciki sun yi. Sai gashi kuma duk haɗin kan nan da kun ka sa farko cewa abin da za ku yi shine ku haɗa kanku, babu hidda sirrinku, babu komi. Amma kawo yanzu baya fa ta haihu. Ɗan Liti ya zauna ya yi maganganu, Aminu Ɗan Auta Katsina ya yi maganganu. Shin dama haɗin kan nan ko ba da gaskiya kun ka yi shi ba?
To alhamdulillahi, na ji daɗi. Wannan shine ma abin da nake so in yi magana matsayina na sakatare.
To.
Ina son kowa shi sani babu wani mutum guda wanda ya sai lalata wannan tahiya. Wannan tahiya Allah ya kawo lokaci kuma an yi ta, kuma ta karɓu. Na ga hirayinku, na yi shawara da mutane, manyan mutane sun kire ni kuma sun gamsu da abin da muke yi. To abin da ke faruwa a nan, na ba kowa lahi cikinsu, saboda akwai matsalar da ta taso wadda Aminu Ɗan Auta ya kai ƙarata ga kwamiti. Kuma jiya ma da yake hira na jiya ya faɗa. Da kwamiti na kire ni muka yi conference, na ce to shi mi na yi? Da ya faɗi abubuwa guda biyu waɗanda yake tunanin na yi, na kare kaina a kansu, kuma ya gamsu ban yi ba. Kuma daga nan muka ba juna haƙuri. Ina son ‘yan kallo da ku ‘yan dambe ku saurari wannan bayani da zan yi. Duk wanda bai fahimci abin da muka nuhi ba, to ya tsaya ya ji a yau. Wannan matsala da kuka ganin mun zauna mun yi, ni na yi unwani duk abin da ni kawo wanda an kai discussion, na yi unwani da shi ne akan abin da ya faru a Sokoto. Ɗan dambe ya kira ni, ba zan faɗa muku kowa ne ba. Bayan Garkuwa da Ali sun ƙare damben su na 500,000 kayan a samu su damben miliyan 1. Sai nike faɗa ni ce ku diba duk taron ku mutum biyu sun taho yau, duk gida ya canza. Sai ce min to dama yana so ya magana da ni. Shin su bayi ne ko su jakkai ne? Dare da rana suna tare da ni gidan damben ga suna dambe. Kuɗin abinci 3,000, 4,000, 5,000 ake ba su. Can sai matsala ta samu a ba su yan 20,000 ko 30. Ga su tare da ni, in guda ya kwan biyu bai dambe zan shigo da mic ta faɗa. Shin su kuma suna lura in suna dambe mutane na jin daɗi ana kuwa, shin su me yasa ba a samu su kuɗi? Kuma waɗannan da muka aza mu kuɗi ba su ko garin ga, ba su tare da gidan ga, babu wani abin da suka wa gidan ga. Wallahi da yaron na ya faɗa min magana nan, I reason it. Kuma na kai wani abu zai iya faruwa in future in za mu ba su da wannan association ɗin.
Gaskiya ne.
To so da muka tafi Argungu, sai da muka tafi Kaduna, an ce kowa shi taho da abin da a shawara ta da abin da shi ka gani, kowa an ba shi minti 10 shi bayani.
Haka.
To ni kawo wannan magana, na ce ga haɗarin da ni diba, ga kuma abin da ke faruwa. Kuma a koma a diba da Ali da Garkuwan Cindo particularly su ne victim of wannan problem. Saboda idan Ali ya zo Sokoto, Ali bai tuɓewa, zai koma cikin 'yan kallo a tashe shi ya kirari ya samu kuɗi ne shi tashi mu bashi 15,000, 20,000 ya je ya ci abinci ya biya wurin kwanan shi. Duk wanda ka ga ya zo the same equally Garkuwa in ya zo nan bai tuɓewa, zai koma cikin 'yan kallo ya ɗauki kujera ya zanna, yaran gana dambe yana zuwa yana musu maganganu, in an tashi kuma a bashi kuɗi he da su. To wannan muna ganin lalacewar dambe ce. Don ga Alasan nan ya ɗauko hanya irin ta Ali.
Ai ba mu ce Ali da Garko ba su yi ƙoƙari ba. Duk ƙoƙarin da Ali da Garko yana dambe, dambe ya yi ma Ali da Garko komi. Kuma inda ba su zauna gidan ɗan Liti sun ka ba da jikinsu sun kai wanga sunan ba, da ba su kai wa suke ba yau.
Da ba su kai ba.
Da ba su kai ba. To in har yanzu suna iya samu a dambe, to ya kamata su girmama dambe. Wannan doka ce mun yi musu haka ne don barin baka misali. Yanzu Garkuwa ko a gidana yau shina da yaro 10 da ka iya dambe da shi. In shi ma Ali misali bai da abokan dambe. To in yanzu yau Garko ya ce bai koma dambe da Ali, shikenan Ali ya kare dambe. To in ana ba da dama, tunda kaga ainihin sun kai da hayya garkuwan Ali Kawuji, Bahagon Ali Kawuji.
Haka.
Yanzu gasan gwam sun yi. Wani na shekarar da na dada ya ce mai na son dambe da shi, Audun Tunga na son dambe da shi. To in ba a ba da dama da nice su zo su yi dambe, kowa sai ya ce mai na nawa. To wallahi har sun kai ga lalata yara yanzu. Don ka diba kowane mai gidan dambe yanzu za ka ga yana ta iya yana ɗaukar kuɗi yana samun 'yan dambe. Kuma wallahi wannan ya yi originating ne from waɗanga matsalolin nasu. To in mun ta haka, kaga ne na ɗaya gwanaye za su ƙare. Na biyu kuma damben zai lalace. Ka cika gidan dambe da ɗan dambe 100, 'yan kallo ba su so, sai an ta an kira musu wasu. Wannan ba daidai ba ne. Kuma mun yi ne don mu ƙara youth empowerment. Mu ƙara samun versatile experience. Yanzu ji yaron ga da ka kawo, dogon ɗan tagayi. In babu irin ka da ka ɗauko shi ya taho nan ya ɗan ba da skills ne, ba za a san shi ba.
Ba za a san shi ba.
Yanzu wannan Bahagon Washa ba za a san shi ba.
Ba za a san shi ba.
Bahagon Umaru ba za a san shi ba. Yanzu ga wannan Rusau. Yan kai yanzu Rusau shi ka dambe da Bahagon Ramadan. Har tun garkuwan Bahagon Ramadan ya buge shi, har ya zo ya buge Bahagon Ramadan. So kaga yanzu in ya samu upliftment, he can be anybody. So kuma cewa 'yan kallo ba su ba da kuɗi a yi musu dambe ba gaskiya ba ne. Ba mu ce 'yan kallo ba su ba da kuɗi a yi musu dambe ba. To in 'yan kallo ba su ba da kuɗi, dan me suka ba da kuɗi su zo su yi kallon dambe?
Kafin ka yi da wannan magana, bari in dan jawo da kai baya kaɗan. Lokacin da kun ka zauna, kun ka yi doka. Kamar ni na bi dokokin nan har ƙarshe. Akwai inda kun ka yi bayani cikakke irin wanda kake yi yanzu kan magana Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo cewa ba a yadda su sake yin kuɗi ba dambe ba
Mun riga mun yadda da haka, amma na ce kada a yi musu magana.
To ba ka ganin yana ɗaya daga cikin duk abin da ya kawo wanga abu?
Abin da ni ce, yanzu ba Garko ya to nan ba?
Ya taho.
Ya yi dambe?
Bai yi dambe ba.
Na samai kuɗi?
A'a.
Ali ya zo nan, ya yi dambe? Na samai kuɗi? So idan ma suka tafi Katsina, bai kamata ma a yi magana kuɗi da su ba. Idan mun ka ƙyale su da kansu, tunda wallahi tallahi ni ban yi magana da kowane su ba, dan ni dan dambe bai isa in zano da shi mai wata magana ba. In ka ga na yi magana da ɗan dambe, magana ce wadda ta shahe shi ko ta shahe ni ko ta wata matsala. Amma wannan da mun kai, mun bar shi salin. Sun zo Sokoto ba su yi ba. Sun tayi Katsina suna gani ba a sa su ba. Sun tayi Marabayanya ba a sa su ba. Sun tayi Kano ba a sa su ba, da kansu za su tambaya. So kahin ma su tahi su taho Sokoto ko su tahi Katsina, suna da labari, an ba su labari. Amma dai ni ban ba su labari, kuma da sun kato ban ba su damar mu yi wannan magana ba.
Me yasa ba ku da kun kai wannan hukunci, misali ko da ba ku haɗi duniya ta jiya ba, me yasa ba ku zauna da su ba tun da yaran ku ne?
Na gaya maka, bari su jiya su taho. Ai kaga da Garkuwar ta yi Katsina ya dawo, sai ya ce mini ya ji dokokinmu, ya ka ji su sosai, kuma shi yanzu ba zai sake dambe ba sai bayan sallah. Zai zo ya sake readjusting kai ne, ya yi marin ɗinsu da waɗanga dokoki, ya ga wadda mai ta gare shi. Wallahi kai ce kafin ya ta yi Katsina. Sai ni ce mai to yanzu kaga jiya yana garin nan. Na kira shi, ni ce mai to yanzu ka ji duk abubuwan da ya kai, na gane ka ga YouTube. Ya ce ni ce to bari in faɗa ma wasu abu guda uku waɗanda babu mai faɗa masu. Na ɗaya, Allah ya ka mutu, kai matacce ne. Sadda zan taya da kai festival, dariya ta ma aka yi na ɗauko gawa. Ni kuma ina da confidence kai baka mutu ga dambe ba. Na ce you prove to everybody, ka zo ka ci gold medal. Na ce tun sannan Garkuwa ka ɗauka, yanzu kai na aka ba 200,000, 300, 400, 500. Na ce to kai Garkuwa yanzu haka za ka zama, wagga matsaya da mun kai tana nan ba a canza ta. Ni ina baka shawara ka ajiye ga ƙarya, don ƙarya ta haka. Kahin ka kai haka, kwasan ka Kano, kwasan ka Lagos, ya san kana iya dambe uku huɗu. Ka buge mutum ka ce ka yahi mai ya tashi ku dambe. Ni ce ba cewa an kai ba mu samu kuɗi ba. In ka to ka tuɓe ka kawo gari. Komai na hici na an ka ja ka ka ja. Mutane su san yes, Garkuwa dambe shi kai.
Da gaskiya ka yi.
Wanda duka ganin cin ta gare ka, ku yi dambe mana. Ka buge an buge ka, magana wai ba a buge mutum.
Ko bai haɗuwa, duk ƙaryata, babu wanda bai haɗu ba. Ni ce cikin wannan abin kana zaune wani ka tasowa, ni ce ba 1 miliyan an ka ɗauko daga Abuja an haka muku nan kun kai ba. Kuma ni 500,000 ne baku, to 500,000 na ta yi gibin ba to 1 million, kuma kowane ku ya samu over 1 million.
Gaskiya ne.
Ni ce to ka ga hazaka ku ce. Yanzu wanga da ya ba da 1 million ɗin ga, in ka tayi ka iske shi Abuja, shi na kuma baka wata million.
Ƙwarai.
Last time da an kai har ɗan mai girma gwamnan jihar Sokoto ya tona, kuma Ali ya ka supporting, kuma yanzu Ali na da waya ta yi, kuma suna magana da Ali. Wasan iyaka abin da sun ka samu. So magana baka dambe, matsayin mu shine duk wanda bai contributing ga wannan al'ada, mu ku ba za mu yi contributing to his life ba. Yaran ga da ka wahala su za mu ɗaukaka, tun da kuma kun zama yara kayan ku zama manya.
Ana ganin kuna da laifi wajen abin da ma ya kawo ga ita ga matsalar cewa ɗan dambe bai dambe sai damben kuɗi, amma ku aje shi, ku bashi kuɗin abinci, ku biya mai ɗaki, ba ku tura shi gidansu. Ku ce ya koma, in dai ba damben kasuwa ya taho ya muku ba, to ya koma gida ya zama ne. Ku kuna da laifi wannan kayan da kuna da laifi?
Wannan Muna da laifi. To ai gyaran na mun kai. Ai duk generally duk inda an kai, to Allah mu masu laifi ne. Ai ba mu taba goge kanmu ba, mun ha gane mun san ciwon kanmu ba in ba yanzu ba. To kuma yanzu kaga ko yanzu ina so in faɗa ma kowa, da Aminu Goje, da Sha'aibu, da ciyaman na Ogiri, da Ɗanliti, da Ali Zuma, da Ɓamɓarewa, da ni, da wane ne guda?
Aminu.
Aminu na Katsina, babu da ɓaraka ko guda. Babu wanda ya ƙarfin wagga ƙungiya. Ƙungiya is intact. Ƙungiya tare take. Kuma da yau matsayina na sakatare janar na wannan ƙungiya, mun kashe duk wani mai gidan dambe hito shekarai masu hito ya magana su ba tare da an bashi dama ba. Wannan an dakatar da shi. Kuma duk wanda ya muna haka, muna da hukuncin da muka tana wanda za mu mishi.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya in kowa na iya laihi. Abin da ya sa mun ka ce in ni laihi, a yi ƙara ta ga ɗan Liti ko a yi ƙara ta ga ɗan Katsina. In an ka kira, ai kowa na da mukami cikin mu.
Gaskiya ne.
Akwai chairman, akwai vice chairman, akwai sakatare, akwai ma'aji, akwai PRO, akwai sakatare, akwai kowa. So kowa ana iya kai ma ƙara. In an kai ƙarar Tambuwal ga ɗan Liti, ɗan Liti zai kira Aminu Goje, wai ƙarata, Ɓamɓarewa ya ƙarata. To Ɓamɓarewa, mi a dalilin ka na ƙarar Tambuwal? Tambuwal kana ji. Ɓamɓarewa zai haɗi, eh to in kare kaina, in ba ƙarar Tambuwal ka laihi, ga abin da doka ta ce ma, to sannan za a yi to waje a ba da dama a yi magana, kuma a haɗu an yi ma wanda laihi, kuma ga abin da an kai mai.
Bari in buga ma misali da nan Sokoto akan wani bawan Allah wanda ka ƙoƙari, misali Alhaji Sani Jaman. So da yawa ko alin ko wanda ba ali ba ko garkuwa yana da wannan halayya ta ya ɗauki kuɗi ya sa ya ce a yi dambe in ya gama, misali 'yan kallo suna so. Yau idan ya ce to ga shagon Kosila ya ga yana matsa ma Garkuwar Cindo. Garkuwa, ga na samu ku ₦100,000, za a yi damben nan ko ba za a yi ba?
Ba.
Me yasa?
Amma shekaran jiya ya sa 100,000, ya sama Bahago Ramadan da Washa 30,000.
Shi wannan an yi.
An yi.
To
Saboda Bahago Ramadan da Washa yan dambe ne.
Yan dambe ne.
Dare da rana wahala suka yi.
Ah.
Su a ɗauke da gidan ga.
To su ma wata nan ba ku gudun su ce sai an sa kuɗi.
To in sun ka kai can sai mu ɗauko su, ai shi ne samu ka tattare ne. Yanzu yaran ga da ka kawo na Lokobi. Kaga level ɗin da sun haka ni huɗu su nika alfahari yanzu.
Me a sharaɗin yanzu idan har akwai yiwuwar cewa za a yi damben kuɗi tsakanin Garkuwar Cindo da wani, menene sharaɗin da kun ka samu sa in za a yi, in har ko da za ta sake faruwa?
Yanzu abin da ai kaga jiya na yi magana da Garkuwa, na gaya maka. Na gaya mai in yana son ya yi escalating wannan matsala, to shi girmama dambe kamar wanda ya kai mai a Katsina, kamar yadda kai a Kano. Don ita Maraban Nyanya, don an ce a sa kuɗi ba illa ba ne, don kowa ya sai da nature su take. Amma wanda duk bai promoting dambe, to shi ko ba za mu yi promoting rayuwa ta ba, tunda mu adda gidan damben mu. Yanzu Garkuwa ya bani word, duk mai son ganin damben Garkuwa yau, Garkuwa zai tuɓe, kuma na haɗa shi dambe da shi da Kwasilaye a damben ajin Dogon Autan Mamman, kuma zai yi.
Kuma damben kyauta ne.
Na kyauta na.
Na kasuwa ne.
Wallahi billahi ko sisi ba a bashi in ni dai ban bai.
Ta.
Amma in Garkuwa ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, to ya hita daga cikin wannan bond ɗin.
Ya hita ciki.
Sannan kai ma Alasan, ba tserewa kai ba. Kakka ɗauki kai wai da kai da su Garkuwan Cindo. Su Garkuwan Cindo ma da Ali sun yi ka kai. Don kai punishment ɗin da zai hor maka in baka yi annaya ba, wallahi ya hina su.
Mi Allahi ne.
Zai anshi kuɗin wannan, ya je ya anshi kuɗin wannan, ya je ya anshi kuɗin wannan, ya je ya anshi kuɗin wannan. Wai shi ɗan dambe. To na ɗai da mun shiga azumi, season ya ƙare, 1 ga watan azumi mun shiga next season.
Ranar sai da 'yan dambe ta yi, ranar cinikayya ta yi. To duk mai wani kashi ga munta, to hi sani in bai yi ƙoƙari ya gyara ba kafin end of sallah, to bai da ko ina da zai dambe a Najeriya. Duk wanda ka ci amana ta, sai ka bashi kuɗi na yi.
Gaskiya ne.
Sai ka zama clean and clear. Duk wanda ya san ya ci kuɗin wani mai gidan dambe, yana nan mun rubuta.
Akwai wata magana da Ali ya yi wadda ta ja hankali na ce ma, wadda ya ce shi ka zo a zauna a yi jinga da kai ka sa hannu kamar sai da rayuwarka ne ga ƙungiya ko ga wani abu haka. Amma shi tun azal ko wasan shi baya jinga, sai dai misali in ya zo ya maka dambe, a abin da ka gani na kyautatawa ka bashi ya tafi a teku rabu, kana murna yana murna.
Wannan hali ne. Wannan abin da ya faɗi gaskiya ne.
Hali ne. To ku kuma doka ku ta ce ku yanzu sai an yi sai an yi
A'a, fahimce ni. A'a, ka fahimce ni kai Amin. A yanzu in an ce mutum hali ne, to baka in dai kana son zama lahiya baka iya canza mai hali.
Sauraren, bari in kai ƙarshen tambayar. Idan wani yanzu misali a ce Dogon Dogo zai zo nan, sai ya ce maka, "To Tambuwal, na san da dokar ku ga yadda take, amma ni na hi son in dai ni tashi tahiya ka bani abin da Allah ya hore in tahiya ta." Shi ma rubuce za ku yi ko kuma a'a, dole sai kun yi duk abin da za ku yi shi ma sai kun yi shi rubuce da shi?
To idan Dogo Dogo ni kira shi, ni ce ka zo ka Sakwato, to nawa za mu jinga?
Misali,
Sai ya ce min kamar da kace, ni Tambuwal ban jinga da kai, amma dai to zan zo. To za ka zo, kwana nawa za ka yi a Sokoto? Ai ana ka'ida.
Ana yi.
To zan zo Sokoto in maka sati 2. To cikin satin nan 2 zan shiga a group ɗinmu na masu gidajen dambe in haɗa mu kowa cewa da Tambuwal da Dogon Dogo sun yi alkawari, mun yi bond cewa zai zo Sokoto zai yi sati 2. Kada wani mai gidan dambe, in dai ba wani official assignment ba, shi kire Dogon Dogo shi mai wasa ba tare da yadda ta ba. Idan Dogon Dogo ya saba wannan, to ya laihi ne. In Dogon Dogo ya tashi ta ni ko ni zalunce shi bisa ga alkawalin da mun kai, Dogon Dogo na da iko shi karata, ni ma a hukunta ni.
A iya wannan cikin sati 2 misali da mun yi, sai ya ce to sati 2n nan bata cika ba, ina da sha'awa kila in je Maraba ko in je Kano don na ga wani abokin dambe na can misali haka. Akan ra'ayi ne ce zan wuce, kana iya bashi dama ya wuce?
Ya Tun da samu ne.
Na'am.
Ai ba ka hana mutum ya samu.
Wato in shi da kai ne, amma ƙungiya ta wani wuri ce abba Okay, to.
Ba ta da iko. Sannan ina faɗa maka, ko kiran ɗan dambe ni yanzu kamar yanzu yaro na dambe, kamar misali a ɗauka Sangon. Sangon ya yi kwangila da Aminu a Katsina. Sangon na Katsina. Sai misali sai ni kamar Bahagon Ramadan, ni ce mai kai, bari in kira Sangon ku zo ku yi dambe. Zan kira Aminu. Aminu, zan fara magana da Aminu. Aminu, ina son ka bani Sangon, zai zo ranar Asabar a Sokoto ya dambe. Amma idan ya ƙare dambe ne, ranar Monday zai koma. To Tambuwal, Aminu bai sai ce bai zuwa ba. Abin da ya kamata ya ce min ka yi magana da Songom. Idan Songom ya amince, zai je magana da Aminu. Zan tura kuɗin mota ga hannun Aminu. Aminu zai turo min Songom. Amma in Songom ya ce bai zuwa, to babu wanda ya sai ya sa shi dole.
Babu wanda ya isa ya sashe ta.
Wannan shi ne constitution ɗinmu.
Wannan gaskiya ne.
Sannan ku 'yan kallon dambe, ko shekaran jiya Sani Jama ya aza 30,000 30,000 guda uku, kuma gidan ga an yi dambe. Mu ba mu ce ɗan dambe ba a samu ɗan dambe kuɗi ba, amma duk ɗan damben da bai promoting al'ada, to shi kuma bai kamata mu ko mu taimaka mai zama wani abu ba.
Gaskiya ne.
Sannan duk wanda ka ɗabi'a an sama wasu kuɗi, shi da ma suspension ne na 6 months. Don haka duk wanda ya san yana da bashi ga mai gidan dambe, ko dai ka kai mai dambe ne kafin sati 2, ko ka tabbatar da ka bashi kuɗin shi. Kowa muna da kowa rubuce, kada ku ga hukunci banza. Duk wannan tsari da muka yi don ku ne. Duk wannan babu wanda shi ka taimako in ba 'yan dambe ba. Babu wanda ya sai rena ku, babu ku ba ku rena kowa, babu mai cin amana ku, ku ba ku cin amana kowa.
Haka yake.
Wannan shine tsarinmu. Ku 'yan kallo, ku masu gidajenmu ne, ku masu gidajen 'yan dambe ne. Amma ku fahimce mu, akwai abin da asirin wanda ku ba ku san shi ba. Don wanda ke magana a Katsina, na ji shi clearly. Kaga na ɗaya ma bari Aminu ɗan Auta shi bari mai gidan YouTube shi ɗauko wannan magana da ya yi har shi sa ta laihi ne. Idan ma ɗan kallo ya yi maganganu waɗanda ba na daidai ba, kai ma YouTube ka rage ka hishe su. Akwai abin da bai kamata ya hita ba, don hitar da shi bai da wani amfani. Mu ba mu rena kowa ba, ba mu ce kowa babu wanda bai da girma ba. Duk mai taimakon gidan ga, Na ko ina ga harkar dambe mun san shi. Wasu na Makka, wasu na China, wasu na Japan, suna turo maka kuɗi, suna tura ma Jimash kuɗi, suna tura ma Misbahu kuɗi, suna tura ma Aliyu kuɗi. Muna gani ana kiransu, wani baka ma san shi ba ya baka 100,000.
Gaskiya.
Ko nan ba an baka 100,000 ka ba ɗan tagaye ba?
Kwarai da gaske.
Wa mun aiko da Saudi Arabia ya ce a canza mai suna ba? To To kai bale kai da annan ma muna ganin ka kana ba su.
Kwarai da gaske.
Mu ba mu rena kowa ba. Amma dai mu ne founding fathers, mu ne managers, mu ne directors, mu ne planners. Don haka dole mu to da namu strategy da principles.
To.
Kuma kai Ali, let me talk to you, kai sarki ne na dambe. Duk abin da aka yi dambe ya yi maka, kuma kai kayi ma dambe. Magana cewa wai kai yanzu di ba in ni kirawo misali dan dambe za mu yi jinga, 100,000 zai zo ya sati 2. In za a biya mai ɗaki 10,000 inda sha kwana, za a ba shi naira 10,000 ya ci abinci. In ya hau mashin a biya, in bai da lahiya a sai mai magani. To yanzu wanda ka services ka cewa wai yana da wani abu wanda zai cewa. Magana ta Allah muka yi, an yi ma'aikacin gwamnati ne. Yanzu office ɗinmu management ka zauna yanzu kamar nan jihar Sokoto. Ai akwai gwamna, akwai commissioners. Amma su aka determining economy da financial capacity na Sokoto State? Daga gwamna sai kwamishinoni. Iyaka ka perm sec ko ma'aikacin gwamnati, ga abin da an ka ce ka ta yi wata duk biyan ka za a yi. In ka saba ma gwamnati ga doka, in ta saba ma ga abin da za a yi mata. To this is just it. Ku yan dambe ba mu hana ku ba, mun ce a ba da shawara.
Ya ce shi bai taɓa ikirarin cewa bai dambe sai na kuɗi ba. Shi bai taɓa yin ikirari da baki ne ba.
To, wannan Ka san ni ba warin yi na ba ne.
In akwai a kawo mai ya ce.
Kuma laihi ne ma a bari shi waɗannan maganganun gidan dambe. Laihi ne. Babu ɗan damben da ka an san mic shi magana ya zage wani daga cikin mu, ba a babu wannan an waɗi. Amma an riga an kure, to a gyara. Yanzu mun fara tahiyat. Dole ne wannan obstacle here and there sai an yi shi. Yanzu wani barista ya kira Aliyu Muhammad, wani ya kira Misbahu, wani ya kira ni, yana son in bashi soft copy na wanga constitution din. Yana son ya yi analysis, ya yi basing ɗinai based on Nigerian constitution.
Gaskiya ne.
So still muna nan muna reaffirming, muna nan muna gyara. Yanzu na mun samu register, gobe Monday in Allah kai mu kamfanin mu zai hito fully registered. To sannan mu zo mu yi intermarrying, mu sake gyarawa in akwai mai shawara. Yanzu ba na baka shawara ba, wani ya kire ni. Akwai wani yaro Hayatu, dan Katsina ne. Ya je Argungu ya yi dambe, an ka kare mai haɓa. Haka nan suka bashi. Sai da ya dawo nan ni kai shi an kai mai operation nan, mun ka tara kuɗi shekaran jiya, sati ne uku nan.
Gaskiya ne.
Jiya akwai wani yaro da an Maiduguri, dan ƙaramin yaro ne yana nan Sokoto. Yadda kunnen Ali Kanin Bello da kunnen Bahagon Zayyanu na yi, sai jiya na ganin shi haka. Wallahi cikin daren na an kai mai aiki. Wallahi dan nan sai da nisa an ka ɗauka an kai specialist. Likitan ya zo, abokina na sun ka cikin dare an kai mai operation, an ka gyara mai kunne, sai magani numfashi. Don bai kamata a ce a ruhe dambe bai kai ma uwaye ne kuɗi ba so gane da wannan.
Sisi ba kuma ya koma da katon rauni ga
To wannan kaga da duk taron da mun kai ba a faɗe shi ba.
Gaskiya ne.
Don haka ya zama dole duk inda ɗan dambe ya samu matsala, dole na mai gidan damben nan shi ɗauki nauyi. In ya ƙiya shi faɗa muna, mu muna iya magani ne.
Gaskiya ne.
So kaga kullum muna da abubuwan da muka so mu yi magana.
To, Tambaya to yayi kafin mu rufe.
So in akwai mai wata magana.
Tambaya ta ɗaya ce.
To.
Dangane da dambe Argungu, in yanzu aka baka katin gaita ko kuma aka sake tuntuɓar ka,
An ka sake mai da kai ruwa tsundum ba.
Ai damben Argungu ba cewa ni ban ciki ba. Amma ni ba zan tafi damben Argungu ba, ba demotion an kai min ba.
Demotion an kai mai. Da shi a cikin masu shirya yanzu an mai da shi.
Ba I mean demotion ba. Kwamiti an ka canza.
Da yara cikin leader, yanzu ya koma ordinary member.
Ko member nike, ai na ji daɗi tun da aka gayyace ni.
To.
Amma ni abin da nike so shine, yanzu kaga ga ɗan uwana yana zargin an ban kuɗi. Cewa in ruhe dambe Sakkwato gaba ɗai, suicide. Shin Tambuwal ba wani abu an ka bashi ba? Sannan duk yaron da ni kira yanzu wanda ni ce shi zo, zai ɗauki kuɗi an ka bani. To jama'a, ba a zauna an kai magana komi da ni ba.
Gaskiya ne.
To shi ad dalili, in yanzu ni ji an zauna sun ka koma kira na, sun ka faɗa min abin da suka so, mun kai waje mun haka gaskiya ne. Ai ni ɗan Najeriya ne, ni Kanta College Argungu ni makaranta, na san Fishing Festival, ni ɗan garin Tambuwal ne, ni ɗan Sokoto State ne, kuma ni ɗan Najeriya ne. Duk abin da zai promoting al'adan mu, abin da nika so.
Kuma ɗan garin ku ya fara cin festival na dambe na farko, Lumu Tambuwal.
Kuma thank you, Thank you, thank you, Alamin. That is why nika so. To kun ji record ma. Dan Tambuwal shine fara cin kohi A damben Sokoto.
Kwarai da gaske. Lumu Tambuwal ya fara ci ne, ƙwarai da gaske.
Lumu Tambuwal. So kun ga don haka harkar Ta gida ce.
Ta gida ce. To, da yake babu sauran tambayoyi, muna yi maka godiya ƙwarai da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai. A madadin abokan aiki na gaba ɗaya, ni Al'amin Sokoto nake cewa to ku huta lahiya sai wani lokaci.
To.